Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insha Allah a cikin wannan bidiyo za mu yi bayani a taƙaice dangane da daraja da kima ta ɗan adam, inda kuma za mu ɗan yi tsokaci kaɗan akan hadisi wanda Abu Hurairah ya rawaito, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke bayani akan tsare daraja da mutunci na wato musulmi. Sannan kuma za mu ɗan yi bayani kaɗan dangane da wasu abubuwa da suke jawo zubewar daraja. Allah ya kare mu. Idan muka duba hadisin da Abu Hurairah ya rawaito, a ciki za mu samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullul muslimi alal muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Dukkan musulmi kan dan uwansa musulmi haramun ne musulmi ya zubda jinin musulmi, haramun ne musulmi ya taba dukiyar dan uwansa musulmi, haramun ne musulmi ya taba mutunci na dan uwansa musulmi. Shi mutunci na mutum shine babban dutse ko kuma babban ginshikin da ake gina kowane irin iko da kowace irin martaba a kai. Yayin da aka zubda darajar mutum, to an riga an yi mishi girgizawar da zai wahala ya iya samun daman gina wata daraja ko wani abu wanda yake legacy a rayuwarsa, in ma rayuwarsa ta aiki, wa in ma rayuwarsa ta karatu ko karantarwa, wa in ma rayuwarsa ta kasuwanci. Matukar aka taba kima da daraja ko mutuncin mutum a wannan ɓangaren, to an zubda mishi, an girgiza shi girgizawa da zai wahala ya iya bar legacy, kai daga ƙarshe kila sai a rusa shi baki ɗaya. Dan haka yana da kyau musulmi in ya buɗe baki zai magana akan dan uwansa musulmi, to kada ya faɗi abu sai gaskiya, kuma kada ya faɗi sai alkhairi. Duk abin da zai jawo ka rusa rayuwar wani, to mutum ya hattara da wannan abin, yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Domin sau da yawa in ka bibi qadaya ko wato al'amura waɗanda suke faruwa a cikin al'umma, musamman a ƙauyuka, a garuruwanmu, zaka samu wato taɓa kima da darajar mutane ya yawaita da zubar musu da mutunci, especially idan Allah ya ɗaga mutum ko kuma Allah ya kawo wani alkhairi cikin rayuwar mutum, sai ga ana ta ƙoƙari ƙarfi da yaji sai an jawo mutum ƙasa, an hana shi samun wannan alkhairin, ko kuma an kaskanta shi, ko dai an rusa wannan nasarar take tunkaro rayuwarsa. Saboda me? Saboda kila wasu dalilai na hasara da sauransu. To in mutane suka yi haƙuri, kowa ba zai mutu ba sai ya gama cin rabonsa. Don haka baka da buƙatar sai ka yi makirci akan rayuwar wani ko ka hana wani alkhairi ya iso zuwa ga rayuwar wani kafin kai naka burin ya cika. Ya kamata mu kiyaye wannan ƙwarai da gaske. Yanzu mun ji ɓangaren haramci akan wato ƙoƙarin zubda mutuncin wani ko taɓa darajarsa. To za mu koma kuma ɓangaren shi kansa mutum kada ya abin da zai zubda wa kansa daraja, domin akwai abubuwan da ba wani ne zai aikata su kafin darajar ka ta zube ba. Kai ne in kana aikatawa kimar ka, darajar ka za ta sauka warwas, ya zama ta zube, kawai gari baka da kima in dai ka ci gaba da aikata ɗaya ko biyu ko kuma duka waɗannan abubuwan. Ciki akwai saba alƙawari, an yani an ta'ida bil wu'ud bi kathratin wala taltazim biha, ya zama kana yawan ɗaukan alƙawari amma baka cikawa. To lalle in wannan sifa ta samu mutum, to ya samu ginshiki mai girma cikin ginshikai na zubewar daraja. Sai mutum ya ƙoƙari ya maza ya gyara kafin darajarsa ta gama zubewa. Allah subhanahu wataala yana gaya mana: ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, me yasa kuke faɗin abin da ba ku aikatawa? Ka ce zan yi kaza amma ba za ka yi ba. Misali, kai ne da wani abokinka, eh, wani mu haɗu ƙarfe 8, ko kuma ƙarfe 8 zan zo wurinka, ko ƙarfe 8 zan kira ka, baka yi ba, kuma baka yi uzuri ba wa mutum. Ka ce wani kai haƙuri kaza ya faru, wannan kaga wannan yana zuba daraja gaskiya. Ko kuma kuna wani abu da mutum, ce ka saurare ni ƙarfe kaza zan zo, ko wani abu irin wannan abubuwan. Za ka ga wani sa'in ba nufin ka ne kai ka saba alƙawarin ba, amma abubuwa su maka yawa sai ka manta. To irin wannan za ka iya cewa mutum in lokacin yayi baka ji ni ba, ka tuna min. Kaga wannan ya nuna kenan ko da shi ya manta zai tuna cewa ka ce a tuna maka. Kaga wannan zaka samu uzuri akai. Amma ka ce wannan baka yi ba, ka ce wannan baka yi ba, to gaskiya yana taba wato ainihin darajar mutum, sai mai ƙoƙari mu kiyaye. Abu na biyu daga cikin abubuwan da suke jawowa rushewar daraja shine wato idza kathura al-insanu min al-mizahi hatta fi al-mawaqif al-jadda. Wato idan mutum ya yawaita barkwanci har a lokutan da ake buƙatan seriousness, mutum ya zama ya ɗauki abu very very important serious serious. So in ya zama mutum ya yawaita barkwanci a rayuwarsa, to lokacin da ake buƙatar serious ma, to sai mutum ya zama yana barkwanci a wani lokacin saboda ya zama ɗabi'arsa. Ko kuma mutane su kasa bambance yaushe ne kake yi da gaske, yaushe ne kake yi da wasa. So barkwanci yana da kyau, amma yana da iyaka gaskiya. Hatta manzo Allah sallallahu yana barkwanci, amma la yaqulu illa haqqan, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka ba laifi kai barkwanci, kai wasa da mutane, amma kar ya yawa. Yawwa, kar ya yawa. Kuma in zaka zolaye mutum shi ma kar ka zolaye shi da yawa. In ka zolaye shi da yawa kuma zai iya yin fushi. Especially akwai wata bakar siyasa, wani mugun game da yake fitowa a cikin barkwanci. Sau da yawa mummunan nufin mutane yana fitowa a cikin barkwancin su. Idan wani yana hasara da kai, ko yana bakin ciki da kai, ko kuma ya kulla wata mummunan abu a kansa, to kana iya tsinta a harshen mutum yayin da yake ƙoƙarin yi maka barkwanci. Saboda haka irin wannan barkwanci din yana da iyaka. A dan yi kaɗan yana ƙara soyayya, amma in yayi yawa yana jawo fitina, kuma yana jawo mai shi ya zama bai da kima, ka zama kawai wani mugaffal, kawai mutane suna kallon ka. Sannan abu na uku shine idza kana al-insanu yatahaddathu bima sayaf'aluhu. Idan ya zama mutum yana yawan yin magana akan abin da zai aikata, yawwa, bai aikata abin ba, yana yawan magana, zai gaya wa kowa zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. So wannan ma yana rage daraja ta mutum, yana kuma zubda mutunci gaskiya. Wato kullum Laraba suna cewa al-injazul mustamirru aqwa min al-hadith al-mustamirri anin nawaya. Wato ya zama Ka yi executing abu, ka yi shi successful, ya yi, ka aikata abun ya sauka, ya zo a ƙasa ko yawwa, to wannan shi yafi muhimmanci akan kai ta faɗin niyyarka, ina so ne kaza, ina so ne kaza. Ka bari ka yi abu a ƙasa a ga abun, to in ka faɗa ma sai a yarda tun daga shi a ƙasa. Amma ba laifi abin da zaka yi, kana da wasu masoya mutum ɗaya biyu, ku ɗan yi magana da su min babi tabadulin raha wa shu'ur, ɓangaren musayar zance, tunda duk zaka samu kowa na da aminansa wanda yake magana da su, ai wani ni ina so ne kaza, shi ma ya gaya maka nasa, wannan ba laifi. Amma shi ma kar ya yawa, dan yi dan daidai dan kaɗan, aikin yafi yawa. Amma mutum ya ta faɗi can da can da can da can, so gaskiya sai a hankali, wannan yana da jawo rushewar daraja. Sannan kuma duk abin da aka cika ambatonsa bai cika yin nasara ba. Sannan abu na huɗu shine yadkhulu fi kulli niqashin wa yusirru ala ithbati ra'yihi. Wanda ya zama duk wani musu da ake yi, duk wani jidali ko wani muhawara da ake yi, sai ya zo ya shigo kuma ya ce dole ra'ayinsa za a ɗauka. Magana ko ta shafe ka ko bata shafe ka ba, ko da wani ne da abokinsa suke wata magana suke musu, kawai sai tsilum salamu alaikum, sai ka sa bakinka ka ce kuma dole sai ka yi musu sign out akan wannan abin, ka tabbatar da maganar ka ita za su ɗauka ta zama ta ƙarshe. So wannan ma yana zub da daraja da mutunci gaskiya. Akwai wanda suna magana ko me suke ba su sama wani ya shigo tsakaninsu. Kai akwai wanda kai ba ma ka kai ka shiga tsakaninsu ba suna magana. So kowa ya tsaya akan matsayinsa. In ba a saka abu ba, min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni, abinda bai shafe ka ba kar ka shiga. Sannan kuma kamar yadda ya zo a hadisi, ana za'imun bi baitin fi rabadil jannati liman tarakal mene, man tarakal jidala wa in kana muhiqqan, ko mira'a wa in kana muhiqqan, wanda ya bar wannan musu da jayayya, manzo Allah ce zan tsaya mishi da gida a gefen aljanna, ko da yana da gaskiya ya bari saboda a zauna lafiya, manzo Allah ce zai tsaya mishi. Abu na biyar kuma na ƙarshe wanda zan iya kawo a wannan bidiyo shine naqalu kalamin nasi wa asrarihim, wato ɗaukan maganar mutane da sirrikan su, ka ɗauka daga can ka nufi can da shi, ka tsugunna a can, wato irin dai sana'a nan ta tsugunne tsugunne, wato mutum ya zama ya tsugunna a can ya ce kaza, nan ma abin da ya je ya haɗa ya tafi can ya je ya ce kaza, to wannan ba shi da kyau, yana zuba daraja. Duk wanda ya zamana ya yi fice akan wannan, to zaka samu mutum wanda bai da mutunci, ko ƴaƴansa ba za su kalle shi da mutunci ba, balle kuma sauran jama'ar gari. Don haka mutuncinka shine kimarka, shine darajarka, kuma shine rayuwarka. Idan mutuncinka ya zube, to baka da sauran tasiri ko da a cikin gidanka.